Ni har yanzu Anty Fati ya ƙi saki na ma, ni saki na ma na so yayi saboda ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Anty Fati, tun da na haifi Diyana shekaran ta 1 da wata 2, wallahi bai taɓa siya mata ko famfas ba. Na rantse miki da Allah, ni nake ɗauke da nauyin kaina da na 'yata. A cefane ko wallahi sai muku shekara bai bani kuɗin cefane ba. Wace irin rayuwa nake yi? Ni nake ciyar da kaina ba saboda ma ina business ɗin kenan. Wallahi, wallahi, wallahi Anty Fati, ba ƙarya na mai ba. Na rantse miki da girman Allah, duk yanda kike ganin shi a social media ƙarya ne. Ƙarya ne Anty Fati, wallahi ƙarya ne. Duk yanda kike ganin shi ke tunanin za a wadatu, yana da rufin asiri, ba za a ce na da kuɗi ba dan ba za a sa shi a cikin masu kuɗin ba, tunda samun kuɗin su haɓa ne. Amma wallahi duk yadda kike ganin shi ya wuce tunaninki. Gidan shi ba a samun yanda ake so, waje yake ba 'yan mata. Cikin gida ba a cin mai kyau, ba a shan mai kyau. Baƙi ma idan aka kawo musu abinci faɗa yake yi. Mu mun san halin da muke ciki, mu ci abincin mu, mu daina ba baƙi saboda baƙi suna tunanin za su samu kaza a gidan shi, idan ba su samu ba za a je ana zagi. Tsakanin da Allah, me yasa ba zai gyara ba? Wallahi, wallahi, kin ji rantsuwa ta musulmi, tun da na haifi Diyana bai taɓa siya mata ko famfas ba. Ni nake siya ma Diyana komai, nake ɗauke da nauyinta. Ke da nauyin kaina ma da nake gidan, wallahi nake ɗauke da nauyin kaina, ba shi yake ban komai ba wallahi. To ai a aure, aure ya ce ka ɗauki nauyin mace. Yau Anty Fati, na san da bana business da na ga ba ne. Tun kafin na shekarar da shi ya ni rabuwa da ni, kawai haƙuri na ne ya zauna da ni. Na jure cin kashin da yake min, wallahi na zauna. Anty Fati fa maman shi ta zage ni, ƴan uwan shi su zo gidan su min rashin mutunci. Wai irin kin ga suna lokacin so ya ƙara aure ko ta yaya, shi kuma yaƙi saboda ya san ina haƙuri a gidan, kuma ba kowace mace za ta iya yin da nake yi ba. Wallahi na bautu a gidan, ba ni da mai aiki, ga yaran shi shida duka suna nan gidan wurina, amma wallahi ƴan uwan shi duka Anty Fati, abin ba daɗi wallahi. Wallahi anty, tun kafin na shekara a gidan shi ne saki na, kora da hali, koran kare. Wallahi rashin mutuncin yau daban na gobe daban, haka ya dinga mun, baya zama gida, ya dinga ɗana mun tarkuna. Kawai na zauna saboda ina tsoron zagi, kuma lokacin da aka ɗiba mun mutane za su samu yadda suke so. Wallahi Anty Fati, na zauna, na rantse da Allah, haƙurin da na yi. Daga baya kuma da ya ga na canza, na yi wani kyau, sai dan shi ma koyi haƙurin. Amma abubuwan yau daban gobe daban. Sirri na duka yana ga karuwan shi na waje. Sun raina na fiye da tunanin ki, ni ba ma su suka dame ni ba. Yanda nake rayuwa a gidan ba yanci na mace, ban san me daɗin aure ba wallahi. Tun da na aure shi ban yi sati ɗaya da shi cikin farin ciki ba. Kin ga 'ya'yan shi bakwai, kuma duk kowa da kowa da maman shi daban. Kuma wallahi duka matan shi da ya rabu da su ba, Anty Fati, ba wanda ya faɗa min alkhairi a kanta. Duka da sharrin da yake musu, kuma duka wadda da na yi magana da su lokacin da bayan mun yi aure da shi kafin ma mu samu matsalar nan duka.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana
Ga illan auren gillin namiji. Na farko, idan bai kawo miki infection ba, zai kawo miki cutan HIV. Na biyu, idan bai zo ya yi disgracing ɗin kansa da kuma ke ba a social media, za ki mutu cikin bakin ciki a gidan auren gilli. Kun san me yasa na faɗa wannan abun? Za ku yi min shaida da cewa ni babu ruwana, bana shiga harkar mutane. In ina faɗa da kai, ina faɗa da kai ne, zan yi maganan ka a kaina a page ina har in kafe ka. Amma za ku yi min shaida da cewa ni bana kawo wai ko in dinga sa update ɗin mutane in ce ai ba ku san abin da ya faru ba, in zo kun san bana haka. Amma kun san me yasa zan yi magana akan wannan sagan da yake faruwa a social media ɗin nan ne? Maku mata, ku nake so in yi wa bayani. Na farko, me yasa hotunan mazajen nan da kuke ta cirewa, me yasa ba ku cire tintini ba sanda kuka kalla sun yi aure? Na farko, yana nuna da cewa tabbas kuna yaki da sunnan ma'aikin Allah. If not, to ku gaya mini me yasa tintini ba ku cire ba?
Za ku kawo hotunan Salim Goji da wata, Ahmed SM da wata, Manga menene, Manga da wannan. Ba ma nude ɗinsu ba fa ya fito ba fa, kun haukace, kun rikice, kuna ta dariya. Kuma most especially matan nan, kun ajiye business ɗinku a gefe, na that matter una carry for una head, which that matter is never going to put food on your table. What a shame! Kuma mu matan kenan. Bari in gaya muku, matan wa'annan mutanen. Kun ga hotunan su nan da ake ta cire? For me, sai da Sadiya Haruna. Wallahi dan an kalla wata na zama a gefen mota, ga miji na kusa da shi, ta yi snap da shi. Idan ya zo gida, ko question ba zan tambaye shi ba, saboda a gurina wannan is a common thing. Ba zina kuka gansu suna yi ba, ba tsirecin su kuka gani ba, amma dukkan ku kun bi kuna ta dariya, duk kana scrolling a wannan zaka dinga kallo. Me dalili? Wannan baku da wani dalili fashe kuna yaki da sunnan ma'aikin Allah ne, amma Allah ya fi ƙarfin ku. Matan wa'annan mutanen, ku riƙe mazajen ku gam, ku nuna musu da cewa the street no sweet. Ba abin da zai fitar da ku a gidan aurenku ku koma street. Ku nuna musu rayuwanku ya canza, ba haka suke ba. Su kuma za mu gan yadda Allah zai yi da su. Ya nuna fa da cewa all of us will not like ourselves. Saboda me yasa na ce all of us will not like ourselves? How on earth kana cikin zaman zaman ka, you think people love you, ana maka good good comments, ana waye waye, amma idan abinka ya fito sai ka rasa ina masoyan nan da suke maka fatan alkhairi? Kawai sai ka kalla makiya from nowhere sun fito maka. We no like ourselves. Shame on us, musamman mu 'yan arewa. Ku duba 'yan kudun nan mana. In ma faɗa za su yi, wallahi sai sun gama rubuta script ɗin faɗansu, kuma su yi faɗan, faɗan ma dariya yake ba ma 'yan uwansu. Amma namu ba abin da muka sani, muna ɗaukan social media a kanmu, muna kwana da shi, muna tashi da shi. Kana da followers 100,000, a ce baka neman kuɗi da shi. Wallahi kun yi asara. Mata nan, ku kama mazajen ku. As far as ba zalmalulun su ba ne aka gani a waje. Ko ni idan aka kalla zalmalulun ki a waje, ba zan ce miki ki zauna ba, ba zan ce miki ki fita ba. But my own opinion, I go comot, and I don comot, and I still get husband again. So that's it. Ubangiji Allah ya sa mu tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Ubangiji Allah ya sa duk sanda muka mutu, Annabi ya san da zuwan mu, ya karɓa bakuncin mu. Light and love to each and every
Ni fa ba 'yar Indiya ba ce. Asali ma ni 'yan Najeriya ce, Najeriyar ma 'yar arewacin Najeriya, jihar Kano. Amma ba ƙaramin jin daɗi na yi ba da na ga cewa Vijay Thalapathy ya yi nasara. Kamar wasa fa aka ce Vijay Thalapathy ba zai ƙara yin fim ba. A je min ayata. Wallahi sai kin ajiye. Kamar wasa fa Vijay ya fito ya ce ba zai ƙara yin fim ba, zai shiga siyasa. Mutum ne shi dama mai farin jini, sannan duk wanda yake bibiyar tarihin Vijay Thalapathy, shi fa ba musulmi ba ne, amma kuma yana da taimakon marayu da kuma nakasassu. Kun san Indiya suna da yawan nakasa, ga kuma talauci a ƙasa. To yana da taimako. Ya zo ya shiga siyasa gadan-gadan, Allah ya masa farin jini daman, ga kuma taimakon da yake yi. To sai kuma ya zo ya faɗa jarabawa. Sai Allah ya haɗa shi da mace 'yar yau. Dan 'yar yau za a kira ta, dab da lokacin da yake ƙoƙarin tunkarar zaɓe, ita kuma a lokacin ta cillo masa ta wuta. Ta cillo da wutan nan, ta haɗa kai da abokanan hamayya aka maka shi a kotu. Allah baya zalunci, baya tare da azzalumi. Allah ya zo ya wanke shi, ya fitar shi. Suka zo suka rabu. Ya zo ya daɗa haɗuwa da jarabawa, ya gama yin fim ɗinsa, ya kashe biliyoyin kuɗi, ba fa miliyan ba. Biliyoyin kuɗi fa ya kashe a fim ɗin. Sai aka samu wasu daga jam'iyya ta adawa suka saci wannan kwafi na fim ɗin, suka sake shi ba tare da ya fitar da shi ba. To da Allah ya tashi masa tukwici Vijay Thalapathy, sai ga Vijay Thalapathy yanzu ya samu nasara. Don haka na zauna ne nazari, na auna ne tunanina a matsayina na mace. Na ga a Kannywood celebrity ɗin nan, Adamu Zango, da na zauna ne tunani, sai na ga a'a.
To kin ga jarabawa iri-iri, idan Allah ya cire Adamu daga wannan jarabawa sai ya faɗa wannan. Sannan kuma ba a taɓa mutumin da yake da farin jini a Kannywood ɗin nan kamar Adamu Zango ba. Kuma Adamu Zango lokacin da yake da dama ya taimaki mutane. Akwai wanda na ga yayi wani bidiyo yake cewa Adamu ne za ku je guri ku samo naira miliyan 20 da shi. Wallahi Adamu zai ɗau kuɗin nan ya rabar da shi ya koma gida ba shi da kuɗi a hannun shi. To sai na ga kuma na auna farin jininsa. Adamu Zango farin jininsa kamar yadda ɗan Kwankwasiya na Najeriya suke sa Kwankwaso, haka masoyan Adamu suke a Najeriya nan. To sai na ga to ai Adamu Zango ma idan aka tsai da shi takarar gwamna, na rantse da Ubangijin da ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai iya ci. Sai ya ma ci insha Allah. To sai na bawa 'yan Kaduna shawara, ni fa jin daɗi nake Bije Talafati ya ci zaɓe. Na ce wallahi idan kuka duba Fantami, Malam Isa Ali Pantami, ai shi ma Shek 'yan Gwamba ne suka haɗa masa kuɗin fom akan ya tsaya takarar gwamna. A yanzu a ce za a haɗa wa Adamu Zango kuɗi na fom, za a tsai da shi takarar majalisar tarayya, ba fa ta jiha ba, ta tarayya muke so, ko kuma takarar gwamna. Na rantse da Allah kafin ƙarfe 8 Adamu Zango ya ci zaɓe a jihar Kaduna. Dan Allah na kusa da shi su ba shi wannan shawara, wallahi za mu haɗa masa kuɗi mu sai masa fam ya tsaya takara, saboda irin su Adamu Zango su ake nema, mutumin da zai janyo matasa a jiki, ya sama musu aikin yi, ya taimake su, irin su ake nema, ba irin na yanzu ba wanda in suka ci fa daga su sai kansu sai 'ya'yansu, wasu kenan. Amma akwai masu taimakon, akwai masu taimakon, ban ce duka aka taru aka zama ɗaya ba. Allah Ubangiji ya canza mana. Kai kuma Adamu, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaga darajar ka. Ubangiji Allah ya sa kana da rabon yin gwamna a jihar Kaduna. Insha Allahu ba za ka mutu ba sai ka yi mulki. Don mu muna nan masoyanka, mun ɗaura ɗanbar, wallahi in dai za a haɗa kuɗin fom, wallahi sai mun haɗa maka mun tsai da kai takara. Bije Talafati ma ya tsaya ya ci, bare Adamu Zango, Bahaushe ɗan arewa ɗan uwanmu.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da.